Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 36. A karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya tsinci kansa a cikin wannan jirgi mai ban al'ajabi. Yana kuma yin duk wani ƙoƙari, duk wata fasaha da ya sani akan ya samu ya fita daga jirgin, to amma babu abin da ya aiki. Bayan awa guda yana abu ɗaya, dole ya koma ya zauna yana haki. Babu ko da ƙwarzane a jikin jirgin, kuma jirgin bai rage gudu ba. A hankali Abdin ya daina ganin gajimare. A halin yanzu jirgin ya fito saman duniya. Duk da haka bai daina gudu ba, suna tafiya suna ƙara yin nisa da duniya, duniyar tana ƙara rage girma. Bayan awanni jirgin ya luluƙa can cikin sama wajen da babu komai sai duhu da kaɗaici. Daga can nesa, tafiya wadda Abdin bai san adadinta ba, duniyar da suka baro tana kwance cikin kwanciyar hankali, saɓanin komai da ke kewayen da su kewaye da su a wajen wanda yake cike da sanyi da duhu. Ita waccan duniyar tana fitar da kyakkyawan haske da kuma ɗumi. Abdin ya ajiye zuciya ya fara tunanin kashe kansa ya ƙare wannan zagayen a nan. To amma kuma yana so ya ga abin da zai faru. Da muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Daman dai wannan kurkukun ya sadaukar da ita ne domin ya gano haƙiƙanin abin da Ruwan Zaiba da Nanata suke ƙullawa. Zuwa yanzu za ka iya cewa ya riga ya samu nasara. Abubuwan da yake gani har sun wuce tunaninsa. Abdin ya nemi guri ya zauna a ɗakin matuƙin jirgin. Ya san cewa tafiyar lokaci tana canzawa a duk sanda mutum ya bar duniya. Wataƙila lokaci ya fi sauri a nan wajen da yake, wataƙila kuma lokacin baya sauri. Akwai yiwuwar ɗan zaman nan da ya yi a yanzu kwanaki da yawa sun wuce a duniyar da ya baro. Akwai kuma yiwuwar daƙiƙa guda ce kaɗai ta wuce. Abdin ba shi da hanyar da zai gano hakan a yanzu. A cikin jirgin ya zauna a tsawon lokaci, babu rana babu wata, babu komai sai duhu a wajen. Saboda haka babu damar lissafin lokaci. To amma dai a cewar agogon Airat ɗin da ke hannunsa, ya yi wata 6 a gurin. Abdin baya jin ya yi wannan lokaci a jikinsa. Akwai wani yanayi da yake ji, kai ka ce lokaci ya tsaya. Wataƙila saboda yanayin jirgin da kuma wajen da yake a yanzu wanda baya canzawa ko kaɗan. Wata rana yana kwance ya ji ƙara a wajen jirgin. Ko da ya leƙa ta taga sai ga wasu jiragen ne irin wanda yake ciki suka ƙaraso gurin. Zuciyarsa ta fara bugawa. Ya matsa daga jikin gilashin tagar ya zauna inda ba za a iya hango shi ba. Shin na cikin jirgin za su yi masa magana idan suka ƙaraso? Me zai faru idan suka gano ba nasu ba ne? Idan suka yi magana da jirgin suka sa ya watso shi waje fa, a take jikinsa zai yi bindiga. Jikin mutum ko da kuwa ma'aboci izza ne, ba shi da ƙarfin da zai iya rayuwa a wajen duniya. Dukkan labaran da Abdin ya karanta a kan tsoffin ma'abota izza na da sun tabbatar da haka. A hankali jiragen suka matso, ɗaya daga cikin jiragen da ke kan gaba ya fara yi masa fitila. Abin da yake gudu ya faru. Akwai yiwuwar wani shiri ne suka haɗa a tsakaninsu cewa idan sun matso za su yi wa juna fitila, ko kuma ana so idan an yi maka fitilar ka yi wani abu. Abdin ba shi da masaniya a kan abin da ya kamata ya yi. Ya zauna a inda yake ba tare da ya motsa ba. Bayan mintuna jiragen suka ƙaraso. Muryar jirgin da yake ciki ta yi magana, to amma a yanzu da wani yare ne da shi bai san shi ba. Jirgin da ya yi masa fitila ɗazu kafin su ƙaraso ya amsa da irin yaren. Sun ɗauki lokaci a haka suna magana kafin jirgin da yake ciki ya fashe da dariya. Ko kaɗan babu alamun ba mutane ba ne suke magana. Har yanzu dai Abdin yana zaune bai motsa ba. Zuciyarsa ba ta daina bugawa ba har suka gama magana suka shiru. Tun daga wannan ranar kullum jirage za su ƙaraso wajen. Tun yana lissafa adadinsu har sai da ya daina. Bayan wani lokaci mai tsawo jiragen suka tsaya da zuwa.
Watanni bayan nan wata duniyar ta doso wajen. Kai tsaye duniyar ta ƙarasa kusa da duniyar da su Abdin suka fito daga ciki. Duniyoyin biyu suka jeru da juna. Sai a lokacin Abdin ya gane wannan sabuwar duniyar da ta zo ta fi tasu girma, aƙalla ba a ƙasara ba za ta yi uku zuwa huɗun duniyarsu. Babbar duniyar ta matsa kusa ta haɗu da jikin ƙaramar duniya. Ƙaramar duniyar ta fara girgiza tana tsagewa. Bayan ɗan lokaci ta daina motsi. Girmanta ya fara raguwa, ita kuma babbar duniyar girmanta ya fara ƙaruwa. Da farko abin bai bayyana ba sosai, to amma a hankali komai ya fito fili. Babbar duniyar zuƙe ƙaramar duniyar take yi. Abdin ya wangame baki ya tashi tsaye, ya ma manta cewa ɓuya yake yi. Wato ba wai sinadaran ruwa da iska da na ki kaɗai ake nema ba, so ake yi a haɗiye duniyarsa baki ɗaya. Idan kuwa hakan ta faru, babu sauran wata rai da za ta tsira a cikin duniyar. Har zuwa 'yan daƙiƙu da suka wuce, Abdin yana tunanin ko akwai hanyar da zai tsere wasu ruwan zaiba ba sai sun yi faɗa ba. Amma yanzu ya gane mafarki ne kawai yake yi, ko da zai gudu zuwa ƙarshen duniya ya ɓuya, idan ruwan zaiba da mutanensa suka yi nasara to fa sai ya mutu. Hanya ɗaya kacal da zai tsira da ransa shi ne ya tarwatsa su, ya kashe su, ya kuma lalata shirinsu. Ko da a ce ya yi nasara ya ƙara girman garin Abd zuwa yadda yake so, to fa hakan fa ba zai yi masa amfani ba idan aka riga aka haɗiye duniyar yana ciki. Wataƙila wannan babbar duniyar da yake gani ita ce duniyar asalin da wancan mutumin ya faɗa. Akwai alamun rayuwa da ci gaba a cikinta, to amma Abdin bai damu ba, duk wanda yake so ya kashe shi ya haɗiye duniyarsa, to fa sai ya ga bayansa. Cikin ƙasa da sati guda babbar duniyar ta kammala haɗiye ƙaramar duniyar. Zuwa yanzu duniyar ta ƙara girma sosai. Saman duniyar yana fitar da wani sabon haske mai ƙyalli. Abdin ya kalli gefe da gefen jiragen da yake ciki. Akwai jirage marasa adadi a gurin. Hakan yana nufin mutanen da suke cikin jiragen a yanzu su kaɗai ne suka yi rai kenan. Duka miliyoyin mutanen da ke cikin duniyar Abdin sun rigaya sun halaka. Tsananin rashin imani. A daidai lokacin sai jiragen suka fara motsawa a hankali suna tunkarar babbar duniyar za su shiga ciki. Kai ka ce wasu sojoji ne wanda suka je yaƙi suka dawo. Abdin ya san lokacin yanke shawararsa ya yi. Ko dai ya bari ya shiga cikin babbar duniyar ko kuma ya kashe kansa a lokacin domin dai ya samu ya juya kurkukun ya dawo farko. Daga nan abin da ya fahimta daga bayanin ruwan zaiba da sarki Biyakin, ya san cewa akwai hatsari da yawa a cikin shiga wata duniya. Wanda suka shigo duniyar Abdin suna rasa tunaninsu da duk abubuwan da suka sani. Hakan ya sa ruwan zaiba yake tunanin Abdin daga wata duniyar yake, to amma saboda shigowarsa wannan duniyar ya sa ya manta da tsohuwar rayuwarsa. A lokacin ma har sun yi ƙoƙarin ba Abdin wani farin irid da zai dawo masa da abubuwan da ya manta. Sai da Abdin bai karɓi irid ɗin ba. A yanzu akwai yiwuwar irin haka ta faru idan Abdin ya shiga cikin wannan duniya. Akwai yiwuwar wani abin da ya fi wannan hatsari ya faru da shi. Tunda dai shi ba ɗan asalin duniyar ba ne. To amma kuma akwai mutane da yawa da suka taimaki ruwan zaiba. Mutanen Biyakis da ma mutanen Nanata. Akwai da dama daga cikinsu wanda Abdin yana da yaƙinin a duniya aka haife su. Abdin yana ji a jikinsa wannan mutane suna cikin jiragen da ke wajen, kuma in dai wani abu zai same shi to zai same su. Saboda haka dai bayan dogon tunani Abdin ya zauna ya dake zuciyarsa. Mintuna kaɗan suka iso farfajiyar duniya. A lokacin sai cikin jirgin ya fara matsewa yana haɗewa. Wani ruwa mai wari ya fara fitowa daga cikin jirgin yana tiriri. Abdin ya tsalle sama kafin ya dira ya ji dariya daga cikin jirgin.
Muryar jirgin ce ta yi dariyar, kuma Abdin yana ji cewa da shi take. Da daɗewa ya yi duk wani abu domin dai ya samu ya fita daga jirgin, to amma hakan bai samu ba. Yanzu kuma ko da ma ya fita, yana tsakiyar sararin sama cikin taurari inda shi ma ya san ba zai iya rayuwa ba. A halin kuma da ake ciki, duniyarsa ta riga ta ɓace, ba ma ita babu tarihinta. Cikin ƙanƙanin lokaci cikin jirgin ya canza. Duk abin da ruwan da ke fitowa daga cikin jirgin ya taɓa sai ka ga ya narke ya zama shi. Abdin zai iya kaucewa ruwan da ke fitowa daga ƙasa da kuma wanda yake tsatsafowa daga gefe, amma wanda yake zubowa daga saman jirgin ya yi yawa. Majima ya fara taɓa jikinsa. Duk inda ya taɓa sai ya ji kamar wuta ce ta dasa a gurin. Tararin ruwan ya cika jirgin kuma babu yadda Abdin ya iya banda ya shaƙe shi a haka. A lokacin ya tabbatar babu tsira daga halin da yake ciki, amma duk da haka bai daina kai hari ba. Jikinsa ya juye zuwa walƙiya ya daki bangon jirgin. Jirgin ya yi dariya. Abdin ya juye zuwa jar walƙiya ya ƙara dukan gilashin gaban jirgin. Jirgin ya yi dariya. Abdin ya juye zuwa baƙar walƙiya mai ambaliya. Ba jimawa ya cika kowane saƙo da loko na jirgin. Bayan mintuna masu yawa walƙiyar ta ɓace, jikinsa ya dawo daidai. Jirgin ya yi dariya. Abu na ƙarshe da Abdin yake tunawa shi ne dariyar wannan jirgi, wanda kai ka ce kiransa jirgin yake yi, domin dai yana takalarsa ya gwada duk wani abu da yake ganin zai iya. A lokaci na gaba da Abdin ya buɗe idanunsa yana cikin daji a tsaye. Ka mutu a hannun maƙiya, ka rasa shekara 3.5. Abdin ya ja dogon numfashi ya nemi guri ya zauna. Abin ya wuce daular Biyakis, ya wuce neman sinadarin ki ko kuma na ruwa da iska. Magana ce ake yi ta haɗiye duniyar baki ɗaya. Wata babbar duniya ta ga duniyarsu tana so, kuma wannan babbar duniya ta yi shirin ta tsaf domin haɗiye duniyar da yake ciki. Abdin ya yi amfani da ƙololuwar ƙarfinsa a kurkukun da ta gabata, amma bai iya canza komai ba. Ya yi yawo a duniya kuma yana da ‘yar ƙwarewa a fannin dabarun yaƙi. Abin da ya sani shi ne in dai ana maganar yaƙi a tsakanin manyan rundunoni, to mutum ɗaya ba shi da ƙarfin canza akalar yaƙin. Yana buƙatar mutane, manyan mutane ma'abota izza. Yana buƙatar ya yi maganin mutane irin su Ruwan Zaiba wanda suke cin dunduniyar duniyar ta bayan fage. Yana kuma buƙatar ya kawar da mutane irin su Sarki Biyakin. Ta haka ne kaɗai zai samu dama ya fafata da ainihin wanda suka kawo harin. Abdin ya san cewa Ruwan Zaiba da Nanata kawai runduna ce da aka turo wannan nahiya. Dole akwai rundunar da aka tura kudu da arewa, da kuma wadda aka tura Stadium. Abu ne babba kuma mai faɗin gaske kuma wanda aka daɗe da ana shiri. Kallon farko za ka gane haka. Wanda ya fi ƙarfin Abdin, tabbas wannan abu ya fi ƙarfin Abdin ya fuskance shi baki ɗaya kuma a lokaci guda. To amma da taimakon kurkukun lokaci, Abdin baya jin wannan abu zai gagara. Tabbas yana jin ƙwarin gwiwa. A hankali a hankali shiri mai ƙarfi ya fara bayyana a cikin kansa. Abu ɗaya da zai kiyaye shi ne jiragen da ke yawo a sararin sama. Kowane ɗaya daga cikinsu zai iya baje garin Abd a kowane lokaci, musamman lokacin da garin yake ƙarami. Abdin ya cije haƙora yana tuno dariyar jirgin. Duk da abubuwan da suka faru, ba zai iya cewa mutum ne jirgin ko kuma jirgi ba. Amma dai tunda ya san akwai su, zai samu hanyar tarwatsa su a hankali. Idan babu jiragen da za su gudu, tabbas su kansu mutanen da suke kawo harin za su yi shayin haɗiye duniyar, domin dai sai dai su ma su zauna a ciki. Bayan ɗan lokaci, Abdin ya miƙe ya kirawo garin Abd. Bari mu motsa lokaci gaba kaɗan. A daidai wannan lokaci, Abdin ne da Juwaira zaune a kan teburi suna fuskantar juna. Yau kwanaki kusan 20 kenan da juya kurkuku. Abdin ya kirawo garin Abd, sannan kuma ya gayyato Juwaira kamar da yadda ya saba. 'Yan mintuna da suka wuce ya samu nasarar halaka Laruri. Juwaira da Daniyani sun zo domin su ga abin da yake faruwa a wajen. Saɓanin a baya sanda Abdin ya bi su suka koma ƙofar garin suka fuskanci rundunar ikon Sani. A yanzu Daniyani kaɗai suka tura, shi kuma Abdin ya ja Juwaira gefe domin dai su yi wannan tattaunawa. A daidai wannan lokaci, Ruwan Zaiba yana waje akan dokinsa. Rundunar ikon Sani su ma suna gefe suna shawara akan yadda za su ƙwace garin. Idan abubuwa sun ci gaba da tafiya kamar a baya, nan da kimanin awanni 2 rundunar za su yanke shawara. Lokacin za su nemi da Abdin ya ba su kaso 50 na garin. Awa 2 ta isa, Abdin ya faɗa a cikin ransa yana kallon idanun Juwaira. Gimbiyar ta ɗan haɗe gira. Duk abin da waccan mayyar ta gaya maka, ƙarya take. Me ta ce maka? Ta yi tunanin dalilin da ya sa Abdin ya kirawo ta kenan. Abdin ya kaɗa kafaɗa. Na san ƙarya take yi, kuma na san garin Enula za ta kai ki. Banda ke, sun sace 'ya'yan manyan sarakuna huɗu da ke nahiyar nan. Nan da watanni kaɗan za su yi amfani da ku su haɗa daulolin da ke nahiyar nan faɗa. Ura da Shuren, Dadiyan da Biyakis. Sannan ta ƙarƙashin ƙasa za su shigo su rusa nahiyar baki ɗaya. Da farko fuskar Juwaira bata canza ba. A hankali ta fara yamutse fuska. Bayan ɗan lokaci ta karkata kai tana kallonsa. Jira take yi ya yi dariya ya ce tsokanar ta yake yi. To amma hakan bata faru ba. Abdin ya ci gaba da kallonta da gaske. Daga ƙabilar Nanata Laruri ta fito. A tunaninki, me zai kawo ƙabilar Nanata nan? In ji Abdin. Ya girgiza kai, ya miƙa hannu kan iska ya janyo wani abu da yatsunsa. Wajen da ya taɓa ya yi haske. Kati mai ɗauke da zane ya bayyana a hannunsa. Ya ƙara miƙa 'yan yatsunsa kan iska har sau uku a jere. A kowane lokaci idan ya yi damƙa, sai ka ga kati yana bayyana a kan tafin hannunsa. Ya jere mata katunan huɗu a gabanta. A jikin kati na farko, hoton Abdin ne a dokar daji. A kewaye da shi akwai mutane da yawa. Sai kuma wani hannu wanda ya ma fi girman jikinsa. Wannan hannu ya taho gadan-gadan da mugun nufi zai ci wuyansa. A kati na biyu, Abdin yana cikin garin Abd. Dukan garin yana ci da wuta, duk da yake cewa kuwa idan ka ƙura ido za ka iya hango fararen gine-ginen cikin garin suna yi maka sallama. Sai da kuma hakan bai hana wani ƙaton hannu ya fito ta cikin gine-ginen ba da kuma ta cikin wutar da take ci ya ci wuyan Abdin. A kan kati na uku, Abdin yana tsaye a dokar daji babu kaya a jikinsa. Dukan jikinsa a rufe yake da tambarin hoton tururuwa. Akwai wasu mutane biyu da ba a ganin fuskarsu a zaune a gefe suna kallonsa. Kati na huɗu na ƙarshe, Abdin ne kwance a cikin kogin ruwan zafi, sama da rabin jikinsa ya narke. Babu alamun ma yana da rai a cikin hoton. Juwaira ta kalli katunan tsawon lokaci kafin ta ɗago kai ta kalle shi. Akwai ƙarfin izza da ke tashi daga cikin kowane kati wanda ya sa take jin kamar akwai mutum a cikin katin. Me kake so ka ce? Ban fahimta ba. Abdin ya san ba su da lokaci da yawa, saboda haka ya wuce kai tsaye ya bayyana mata labarin kowane kati. Kati na farko shine wanda ya yi ƙoƙarin bin su amma Laruri ta hana. Daga can ƙasan katin an rubuta lamba 129. Alamun ya yi adadin wannan kwanaki kenan kafin ya mutu a lokacin da kurkukun ta kasance.
Ya mutu ne bayan mata biyu na ƙabilan Nanata sun kai shi wajen ruwan Zaiba. Bayan dai da suka yi tunanin shi ne ya kashe mutanensu, kuma wannan ne lokaci na farko da suka haɗu da mutumin har ma ya ji muryarsa. To nan za mu tsaya a cikin wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.